Husaina, Husaina, Hussein, Hussein, Husaina, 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 Hussein, Hussein.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa musulmi, kamar yadda kuke gani, yan uwa ne almajiran Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky hafizahullah suka fito tattaki na juyayin kisan da aka yi ma Aba Abdullahi da Hussein alaihi salam, wanda a yau ne muka fito rana ta biyu. Wannan duka yan uwa ne almajiran Sayyid Ibrahim Yaqub El-Zakzaky hafizahullah. Kamar yadda muka sani kan cewa akwai ruwayoyi da dama da suka yi ishara akan cewa dukkan wanda ya kuka ya tama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuka na Aba Abdullah, kan an rubuta masa lada na matsayin wanda kamar ya yi ayyuka na alkhairi masu falala, masu faɗi. To, kamar yadda kuke gani, nan ma ɓangaren sisters ne suka fito domin jajanta ma Aba Abdullah a hanyar Najaf zuwa Karbala. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da mu, ya yi amfani da wannan tattaki namu domin bawa jagoran mu lafiya, sai Ibrahim Yaqub Zakzaki hafizahullah, da dukkan sauran marasa lafiya, insha Allah.
Waɗanne matsaloli ne ake fuskanta wannan 40 ɗin ko kuma wani wasu abubuwa da suka
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko shi a wannan harkar tattaki, kusan in ce ba mu cika fuskantar wasu matsaloli ba, amma dai muna fuskantar nasarori ta ɓangarori daban-daban, wanda daga cikin nasarorin da muke samu shine isar da saƙo na shi Aba Abdullahi Imamul Hussein alaihi salam zuwa ga duniya ga baki ɗaya. Sannan kuma a taƙaice isar da saƙo na harka Islamiyya, wato ƙarƙashin jagorancin Sayyid Ibrahim Zakzaki hafizahullah, na irin mazlumiyar da aka yi mushi shi da almajiransa ga baki ɗaya.
To, insha Allah malam, wannan shine karon ka na farko a wannan tattakin ne ko kuma yaya?
A'a, lallai wannan ba shi bane ba karan farko nawa da na taɓa yin tattaki. Wannan shine karo na biyar kenan ina halartar wannan tattaki a cikin ƙasar Iraki, Karbala mai tsarki.
To, ya kake ganin wannan tattakin da sauran tattaki da suka wuce?
Eh, wannan tattaki ya bambanta da sauran tattako waɗanda ake yi a shekarun baya, saboda duba da yawan al'umma. Akwai ɓangarori kamar ƙwara huɗu. Akwai ɓangarorin ɗalibai wanda suke karatu a Karbala, sannan kuma akwai ɓangaren ɗalibai wanda suke karatu a Najaf, sannan akwai 'yan uwa waɗanda suke daga Iran, sannan kuma 'yan uwa waɗanda suke daga Najeriya su ma da suke shigowa. To, wannan ɓangarori da suke samun dama na halartar wannan taro ya sanya kamiyya ta 'yan Najeriya tana da yawa sosai a cikin wannan tafiya ta bana.
Masha Allah malam, mun gode, Allah ya saka da.
Insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Kamar yadda muka ce za mu ringa kawo muku abubuwan da suke faruwa wannan tattaki, gashi mun haɗu da wani bawan Allah. Malam, daga ina kake?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Na zo daga yankin Katsina ne, wata local government, Batsari local government.
Malam, menene sunan?
To, suna na Lawal Bello. Eh.
Kamar yadda ka samu zuwa wannan tattaki na 40 ɗin, waɗanne abubuwa ne suka baka mamaki da kuma a wannan tattaki?
To, alhamdulillah, shi dai al'amarin Aba Abdullahi dama zai zama bai zama abin mamaki ba, yadda tunda mu'ujiza ce tasu, zaka ga cewa tunda muka shigo lalle mun ga tsantsa haɗin kai da kuma wato taimako, wanda wannan shine ainihin jigo na duk wata tafiya, ga haɗin kai ga taimako na al'umma. To, wannan gaskiya yana matuƙar gaya muhimmanci da muka gani a wannan wurin, yadda ko da wani abu naka ya faɗi ko wani abu, wani na ƙoƙarin ya taimaka maka ya baka.
Masha Allah malam, mun gode, Allah saka.
Husaina, Husaina, Hussein, Hussein, Husaina, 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 Hussein, Hussein.